Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agaza muku. Akwai yaranmu da yawa suna JAMB. Jiya aka fara da yau da gobe. Ya Allah, dukkan musulmi a ciki, Allah ka ba su sa'a. ‘Ya'yanmu da jikokinmu suna cikin jarabawa, ya Allah ka ba su sa'a. Allah ka sa su ci maki wanda yake mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya sa su kula su amsa abin da yake daidai. Sannan ita kanta hukumar JAMB, matsalolin da aka samu da yawa, jiya yara sun ce sun zo, wani ma question biyu zai amsa sai a yi submitting, saboda mun ɗauki kanmu mun kai inda ba mu kai ba. Wannan online shine duk duniya ake yi, amma mu matsalar mu ina facilities ɗin? Ya kamata hukumar JAMB ta ji kan ɗalibai, sun biya kuɗinsu, biliyoyi aka tara. Wannan biliyoyin ku zo ku tara facilities ɗinku. Yawanci CBT center ɗin nan kawai na cuwa-cuwa ne, na neman kuɗi, ba su da facilities. Kuma yawanci abin da JAMB take aikowa a duba, cuwa-cuwa ake. Supervision ɗin da za a zo, kuɗi ake ba, sai su ce ta yi kawai suka ɗauki yaran mutane. Yanzu a ɗauko mutum, na ga yarinyar da aka ɗauko tun daga Bauchi, tana mun complain, ta zo har Kano, da kyar ba ta samu wajen kwana ba, ta nemi inda za ta yi jarabawa, ta zauna jarabawa, kuma tana amsa question biyu aka yi submitting. In ma ta ce in kwamfutar ta ɗauke, sai ta yi minti 20 kafin ta dawo. Ya kamata a ce hukumominmu su duba, hukumar JAMB su duba. Ulayadi mai kishin addini ne, shine rijistara na JAMB ɗin, kowa ya san shi a harkar musulunci. Ya kamata ya tsaya ya ɗauki ma'aikata wannan CBT. Irin waɗannan abubuwan dole sai mun kula da su, shine future ɗin 'ya'yanmu. Rashin kula da wannan aka bar mu a baya. Future ɗin 'ya'yanmu, bari in faɗa muku, wallahi a ƙasashen duniya, Sudan da su Misira da menene, ranar da jarab ɗalibai za su satin da za su yi irin wannan jarabawa da muke, wallahi duk hudubobin juma'a ƙasan a kan shi ake da musu addu'a. Mu ne muke ɗaukar irin wannan abu ne mai sauƙi. Ɗanka ma zai JAMB ɗin, wataƙila baka san center ba. Wallahi ya kamata mu ɗauka da jiddiya, wannan jiddiya da gaske. Ka tsayar da yaranka, ka zauna su, ka san inda za su yi, ka san facilities inda za su yi, ka san lokacin ka kai su ma, ka zauna ka jira. Wannan duk hudubobin juma'a fa za ka ga a Saudiya, a ina ne, ranar lokacin irin wannan jarabobin ake yi. So yana daga cikin just part na rayuwarmu. ‘Ya'yanmu su samu university, su samu ma'aikaci, su zo su yi wannan, ɗaya ne daga cikin ci gabanmu da ci gaban musulunci. Amma abin mamaki, 'yan kudu suke yi. Coci coci a kudu ka je ka gani suna da santocin suke koya ɗalibansu don su zama. Amma mu ba wani masallaci da ya tanadi kwamfutoci. Ko a nan Fage mu ce duk yaran da za su yi JAMB suna su je masallacin Fage, su je masallacin Malam Abubakar Husaini, su zo nan a yi musu training na wata 3 da za su zauna JAMB. Me yasa masallatan mu ba su da wannan? Me yasa dukkan mu ɗin nan masu zuwa masallacin juma'a ba za mu yi wani asusu ba na wakafi, mu rinka sa naira 50 50, mu tanadi irin wannan santocin don koya 'ya'yanmu? Malam, musulunci ba kawai ka zo kai ta sallah ba ne ba. Wallahi yanzu musulunci tunaninsa ya fice wannan. Musulunci ne ya damu da al'umma. ‘Ya'yanmu suna nan, ya za mu damu da su ba? Wajen a nan cikin Fage yanzu wajen yarinya 20 aka kawo mun, ta kasa biyan kuɗin jarabawa. Wajen yarinya 20 jiya aka zo, duk ga komai nasu, ga 'yan mata sun kasa biyan kuɗin jarabawa, suna final year, ana nema a kore su. Amma masallatanmu ba abin da za mu yi, don mu ban mu da wani wakafi da muke yi. Sauran masallatan duniya haka suke. Yanzu a ce kamar masallacin Triumph, yarinya 10, 30,000 30,000 so 20, a ce wai masallaci ba zai zo ba, kawai ya buɗe asusunsa. Yanzu a ce Litinin mu biya wannan yaran musulmi, to me amfanin masallacin da sallar da muke yi? Sai mun jama'a, wallahi sai mun canza tunani, sai mun buɗe wani waƙafi na account wanda kowa in ya zo sallar juma'a zai sa naira 100, naira 50. Mu gani duk irin wannan matsalolin, wallahi za mu yi maganin su. Naira 100 dai me za ta ma? Kawai 500 aka ce ka tsaya, me za ta ma? A recharge card muke sawa, ka sa 500 a wannan banzan network ɗin nan, kana hello, ana ji ba menene, ya ƙare a banza, baka da ladan komai, kai asarar kuɗinka. Amma naira 100nka da zaka shiga kabari in kana sa ta, har in wakafin nan har a tashi duniya yana aiki, baka iya yi.
Malam, duniya yanzu ba irin ta da bace ba. In za mu canza tunani, mu canza tunani, mu zo mu gina al'ummarmu, mu nemi 'ya'yanmu da suke da 'ya'ya. Duk wannan masifar da ake da daba da menene, duk fa irishin wannan ne. Da masallatai sun yi abin da ya dace, wallahi wannan sace-sacen da zaman banza da rashin aikin yi duk da an daina, sai an rage da dama. Amma masallatanmu ba su da wani hobi sai dai huɗu ba da bayani. Kamata mu canza, mu fito da tsarin da za mu taimaki mutane, mu taimaki al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana.